Amin.
وارحم وأنت خير الراحمين.
Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على من لا نبي بعده وعلى آله وأصحابه وسلم وبعد. نعم.
يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا عدوي وعدوكم أولياء تلقون إليهم بالمودة وقد كفروا بما جاءكم من الحق يخرجون الرسول وإياكم أن تؤمنوا بالله ربكم إن كنتم خرجتم جهادا في سبيلي وابتغاء مرضاتي تسرون إليهم بالمودة وأنا أعلم بما أخفيتم وما أعلنتم ومن يفعله منكم فقد ضل سواء السبيل.
To, ina daga sura an gane wacce aka ambaci da yake kamar inda aka sani. Waɗannan duk surorin na Ƙur'ani tun daga Baƙara har izuwa Nasi a zamanin Annabi Muhammad duk ba su. Ba wata suratul Baƙara a zamanin annaba ce ga suratul Baƙara, babu. A ce suratul Nisa'i babu. Ali Imrana babu. An gane abin da nake nufi? Daga baya ne malamai suka ce to kowace sura me abin mamaki a ciki, sai a ɗan faɗi farkonta a ciki sai a same, sai aka ce ah, Baƙara wannan saniyas, aka ce a sa suratul Baƙara, sai aka sa.
Aka ce to me ya ta gaban nisa'i? Akwai maganganu mata da yawa, aka ce a sa suratul nisa'i. Ali Imrana ba aka ce akwai gidan alayen gidan Imrana, sai aka sa har zuwa ƙarshe. Yasa na ɗan yi maganganu dama a nan wajen. An gane. Wannan sura tana daga cikin surar da ta sauka a Madina. Madaniya ce, an gane. Tana da aya 13. Tana da kalma 348. Tana da harafi 1500 da guda 10. A jinginan Abdullahi bin Abbas cikin zancen Allah da yake kiran masu imani muminai, ya ce ya ayyuhal ladzina amanu la tattakizu aduwi wa aduwakum awliya. Allah ya kiran masu imani, ya ku masu imani da Allah, masu imani da Alƙur'ani, masu imani da aiko Annabi Muhammad, kar ku sake, Allah ya ce ku riƙi miƙiyana, kuma miƙiyanku su zama su ne masoya. Tulquna ilaihim bil mawaddati, ku rinka jefa soyayya ku zuwa gare su. Shi yasa to soyayyar da zaka jefa, ka jefa soyayyar Allah, ka jefa ta manzon Allah a zuciyarka. In kana da mace ka koya mata san annabi. Kana da kai ko babanka ne in bai gama fahimtar tafiyar ba, lallaba a hira ka zira ma annabi. In mahaifiyarka ce bata gane annabi ba, yi ƙoƙari a cikin hira ka sanar da ita annabi. ‘Ya'yanka ka cusa mu san annabi. Abokinka da kaga kansa yana ɗan rawa bai gama gane annabi, saka masa annabi. Haka ake buƙata, duk inda ya karɓa to ka samu ladansa. Yasa Allah yake cewa to kan ku riƙi fa miƙiyana maƙiyanku, kuma miƙiyanku ne. Duk wanda yake kin Allah kai ba miƙiyinka ba ne. Ya Ubangijinka za ya ƙi shi, kai kuma me amfanin ka soyayya da shi? Ka ga ba ta da wani amfani. Yasa Allah kullum yake cewa Yahudu da Nasara da mushrikan Larabawa, ya ce waɗannan muƙiyan la ilaha illallah ne. Nan gane me yasa annabi ba dan Maka ba ne? Eh, amma kaga mutanen Maka na zamanin annabi, me amfanin annabi a wajensu? Bai ba? Don me duk sun ƙi shi, baƙi suka karɓe shi. Yanzu ta baƙin ake. Wani ma ba dan darajar Ka'aba ba zai je Maka ba, da Madina zai dosa kawai. To ga inda manzo Allah yake, me zai je can yayi? Kaga su waye suka janyo wannan? Su ne. Haka ne ko? Shi yasa to kullum ake so shi bayan Allah, in Allah ya sanar ya ce kaza, to kayi ƙoƙari wannan abin da Allah ya ce maka riƙe shi. An gane. Allah ya ce yana ba ku labari ne saboda me? Wa qad kafaru bima ja'akum min al su sun kafirce abin da izo muku da shi na da gaskiya. Waye gaskiyar da izo muku? Shine Annabi Muhammad. To yana zuwa suka karkacewa hanya, suka kafirce Qur'anin da ya zo da suka ce ma qala asatirul awwalina, suka ce tatsuniyar mutanen da ce, wai Qur'ani ma tatsuniyar mutanen farko ce. Wai abin da suke kirari, annabawa sun zo sun ce za a mutu za a tashi. Duk annabin da izo shiru, annabuwa da ya zo ya ce da alkiyama ya tafi, alkiyama ba ta zo ba. Wancan annabi ya zo ba ta zo ba. Suka ce da annabi kai ma shiru, ba wata alkiyama da za a yi. Kuma aka ce ba alkiyama, ai kaga da an karyata komai, Allah ma an karyata shi. Yasa to ba kyau shi musulmi ya alaka da masu irin wannan lafazin. Allah ka tsare mu. To shi sa Allah subhanahu wataala yake cewa wato ainihin sun yi imani, su waɗanda suka yi imani da annabi, manyan dakarun sabon annabi wanda suka riƙe manzon Allah. To sai wasu daga cikin su suke dan alaka da wasu daga cikin Yahudawa, wasu daga cikin Larabawa munafukai. To sai Allah ya ja kunnen su cewar ku daina alaka da wanda ba sa so na ba sa son. An gane. Shine Allah ya ce sun kafirce da abin da ya zo muku na gaskiya. Ya kurjuna rasula, sun fitar da annabi daga cikin garinsu, wa iyakum, duk kowa sun fitar da ku. Annabi dole yana kallon Maka in hijira ibatta ita Madina.
Kuma duk waɗanda aka tura gari gari ɗin nan gaba ɗaya turawa suke ma su ce ga dukiya ga kaya ku koro waɗannan mutanen. Najashi ne kawai cuta da shi da wannan sarkin, su biyun nan su kaɗai ne. Wannan sarkin nan Makaukisu shi kaɗai ne da annabi tura masa, ya tura masa Jafar, ya je mar da aike, ya ce ya sunanka? Ya ce sunana Jafar.
Na.
Wannan annabin ya kuke da shi? Ya ce to da babana Abu Ɗalibi da mahaifin wannan annabin uwa ɗaya uba ɗaya.
Na.
To wannan annabin duk mutanen Makka manyan sun bi shi? Ce a'a, rigima ma suke yi da shi.
Na.
Sai ce gaskiya ne. Sai ce to wannan annabi mahaifiyarsa tana nan? Ya ce to fati. Mahaifinsa ba? Yau fati. Kakansa ba? Yau fati. Kakarsa ba? To fati. Yayyansa nawa? Ya ce bai da wa. Ƙane bai ce bai da ƙane. Ya ce ahlul kitab wannan shine annabi. Zai zo maraya, Allah ne zai rene shi kuma ya jibinci lamarinsa. Suka ce tsaya sarki, kana kwaɗayin bin sa kenan. Ya ce to wanda ya zo mu gashi a littafin mu siffarsa ce. Suka ce to ka ajiye mana mulkin, ka je ka bi shi. Farkon abin da suka fara ma kenan. To shi kuma da ya ajiye wannan mulkin ƙwarai ban manzon Allah. Sai ya ce to ya bar ka gaggaya mutane na so a karɓa, da an karɓa duk za a tafi, kuma sun nuna cewa. Ya ce ah, ka fita kai ɗaya ma. Ya ce haɓa Jafar, a ɓangaren duk ba ƙarƙashi na suke. Ya san mulki ba kyau.
Na.
Sai ce to wannan annabin yana cin sadaka? Ya ce ba ya cin sadaka. Hadiya ba? Ya ce ina ci. Sai ce da yaransa ku je ku ɗauko mun Mariya Kibdiya a kai mai ita hadiya, a ɗauko Sirina a bashi, a ɗauko alfadarar nan duldula ta manzan Allah, ai shi ya bashi ita, ce a bai annabi.
Na. Na.
A ɗauko riga jubba a bai annabi.
Na.
A ɗauko takalmi hufi, shi ya fara bin manzan Allah takalmi na hufi a duniya gaba ɗaya. Amma ga ɗan wutar, subhanallah. To bai imani ba, mutanensa ne suka hana shi. Shi sa dan mutum ya ce zo mu je mu sabon Allah, rabu da shi.
Na.
Gudu ta bugun Allah. Kaga abin da ya faru kenan. Ya tattaro alhairi mai yawa. Ice Allah ni ba zan ƙona wannan takardar ba, ko ba zan yaga ta ba.
Na.
Amma ka je ka ce man na gode ya turo min da in karɓa. Mutane na sun hana ni, kuma ni ma na bi ra'ayinsu. Kuma na san mutumin kirki, kuma na gan shi a rubuce a littafin, amma ba za mu imani da shi ba. Ba ka ji matsalar. Ai ka ga abu ya lalace. Ƙarshen mu'amala ya rubuto takarda yana gaida annabi, kuma ga hidimar da ya bai manzo Allah. Annabi ce to kashi mutumin kirki. Yace kuma in har bai yarda da Allah ba, bai yarda da aiken da aka yi ba, wuta ce take jiransa. Ba wani abu da zai wa Allah in bai yarda da Allah ba, Allah ya karɓe shi, babu shi. To kaji.
Na.
Shi sa to kullum in Allah ya haska ma kai mai imani, ya ce ka kula da kaza, to akwai irin waɗannan a baya ne. In alheri ne sun yi, amma alheri bai da amfani, sun yi alaƙa da waɗanda ba su yarda da Allah ba. To kaji dalili.
Na.
Allah ya ce in dai an tuminu billahi rabbikum, in dai kun ba da gaskiya da Allah Ubangijinku ne, to haka za su yi muku. An gane?
Na.
In kun kasance kun fita jihadan yaƙi fi sabili akan hanya ta wa mutaga warabati dan kuna neman yarda ta, an gane? To bai kamata ku rinka tura soyayya a ɓoye tasu zuwa gare ku ba. Dan mutum yana da wani abu na hannu, to kaka da kai alaƙa da shi a ciwo addinin Allah fuska. Domin Allah shi a gunsa yanzu idan aka samu mutumin da yake mushriki ne, sai ce duk masallacin da yake Kano misali, a je a rushe shi a yi sabo tar a zuba ma komai, to duk wanne ya sallah a masallacin ma Allah bai karɓi sallah ba.
Na. Na.
Ka je ka sa ɗan ita irin ɗan tubalin nan da ake na yara, kai masallacin a yi sallah nan, Allah zai karɓa fiye da wancan da ya gina, dan ba shi da amfani. Shi abin da Allah yake so imanin ka ba masallacin ba tukun.
Shi sa duk kafirin da ya ba da dukiya ce ga ta nan ai masallaci dan Allah, ƙarya yake, Allah ba zai ba shi lada ba. Kuma kai musulmi in kai sallah a masallacin haramun ne, Allah bai karɓi sallah ba. Kaji shi sa kai musulmi kullum ɗan garabasa ne. Kaga dai ka ɗau tubali tubali ka ɗan jajjera saka ka ce masallaci ne, ka sa tabarma ka rauni, to Allah ya karɓa kuma ya ga zuciyarka kuma zai gina ma gida aljanna akan wannan.
Na.
Amma shi da wancan katon masallacin ya gina isa duk abin da ake buƙata, sai Allah ya ce ba na so kuma ba na son wanne imani da zai shiga wannan masallaci. To ka kai musulmi kullum da nan zuciyarka ake da ƙaunar Allah da ƙaunar annabi.
Na.
In dai mutum ya saki Allah da annabi, rabu da shi, maganarsa ta lalace.
Na.
An gane shi sa Allah ce kuna nuna ƙaunarsu a ɓoye, wa ana a'lamu bi, ni kuma na san abin da kuke nufi da wannan abu. An gane abin da kuka ɓoye da abin da ku bayyana. Wa man yaf'alu, wanda ya aikata wannan mulku daga cikin ku, faqad dalla sawa'a sabil, ya kauce wa hanyar la ilaha illallah. To kuma kauce hanyar la, ai kaga an samu bata ba ƙarami ba. Allah ka tsare mu.
Amin.
Na'am.
إن يثقفوكم يكونوا لكم أعداء ويبسطوا إليكم أيديهم وألسنتهم بالسوء وودوا لو تغفرون.
Allah ce in sun kama ku, shi sa akwai wancan da ne magana a kansa, kullum sahabbai suna renon zuciyarsu akan san Allah da san manzon Allah, suna renon kansu da kansu akan san Alƙur'ani. Annabi sai ya tara sahabbai sai ce zan muku addu'a. Suka ce to ya Rasulullahi.
Na.
Kowa wanda ya kudirce aljanna, wanda ya kudirce ya gama duniya lafiya, wanda ya kudirce Allah a addu'ar da zai yi shi ka banne da shi annabi. Kowa da abin da ya dame shi. Aka gama addu'a sai ga mutum biyu sun zo, da Abdullahi ibn Ummu Maktum da Nu'um Yani.
Na. Na.
Sai aka ce Abdullahi me kake so? Kowa yana cewa ido ido ana taɓa shi.
Eh.
Sai ce ya Rasulullah kai nake so.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kaga shi idan ma bai damu a bashi damu ko makaho ne. Sai ce ai kai nawa ne ni naka ne. Ya samu ko bai samu ba?
Ya samu.
Duk sadda annabi zai ban Madina sai ce zo ka riƙe mun halifata. Shi ake dora a kujerar manzon Allah ya riƙe duniya gaba ɗaya. Kuma gashi makaho ne. Shi yasa a babul limanci ma aka ce makaho zai limanci. Makaho wanda baya gani sai aka ce zai limanci.
Na.
Don annabi ya dora shi a wannan kujerar, in annabi baya nan kuma zai limanci kuma a bi ko masu ido ne za su bi shi. Ai kaga ya dace. Nu'um ya ni kai kuma annabi ce me kake zai ce ni gudu. Ka roƙan mun gudu kawai ya Rasulullahi. Ai ka ji wani shi gudu yake so, kowa yana ganin ga abin da zai roƙa ya ce gudu.
Na.
Kowa ya ce gudu, ya ce gudu ya Rasulullahi, in na falle ka aka kama ni. A gani to kowa da abin da a ransa yake yi takama da shi. Kuma ya masa addu'ar su huɗu sai su Abu Sufyan suka kama su.
Na.
Suka ce kai zai muku daɗi a ce annabi ne a nan kuna ɗakin ku a kwance? Sai na ce wallahi ba zan ji daɗi ba ni a ce takalmin annabi yana hannu ina ɗaki a kwance. Ba annabi ba, a'a takalmin kafarsa a ce kun riƙe takalmin ni ina ɗaki, to me amfani na? Sai ka ce ai ko za ka mutu. Ce to me? Ya gaya mana in dai akan harkar Allah ne da shi muka mutu mun tafi shahada.
Mm.
Abu Sufyan ce haka ya gaya muku? Ce ƙwarai. Suka ɗauko wuƙa a gaban waɗannan guda uku suka yanka shi, jinin sa ya tsartuwa, suka jefar da shi gun ɗaya, bakinsa yana ta faɗa kalmar shahada, jini kuma yana tsartuwa a jikinsa.
Mm.
Aka ce kai zo za ka ji daɗi a kamo shi shine a nan kana ɗaki? Yace wallahi sandar annabi da yake riƙewa a ce tana nan ni ina ɗaki, ai ne asara, me amfani in je in zauna sandar tana hannu?
Babu.
Suka ce ka ga da wuce? Ya ce na sani. To me ya gaya mana in an mutu Aljanna za a tafi. Ba kwaran mutu akan maganarsa ba, mu tafi aljanna.
Mun gode.
To ka zo sahabbai ba haka sabon manzo Allah suke wa annabi. To yanzu waɗannan ba dole ka so su ba. Ka ji ma abin su ne ma allura kai kanka. Aka yanka shi ma a gaban wannan duk gaba ɗaya haka aka yi musu, shi ma nu'umiya ne. Wato shi sa shi bawan Allah, Allah kan haska ma wani abu.
Na.
Da aka zo da aka ce to kai ba kana tsima kana wasu magana, ce eh ai ni ma inda suka faɗa haka ne. To ai ni da za ku bari ma in je nan gun wallahi ba za ku kama ni ba. Sai Abu Sufyan ce haka ya gaya ma shi kuma ya ce ƙwarai kuwa.
Ƙara lafiya.
To kaga addu'arsa ta yi ko bai ba? Kaga addu'ar da ya sa aka yi ta yi. Suka ce daidai ina ce ɗan can can kawai. Sai suke ganin ai ga dawakai ga matasa, an gane, ga makamai, ina za shi kuma kallon nisan Maka da Madina ta kai daga nan zuwa Abuja tsakanin Maka da Madina ko ma ta ɗan gota kaɗan, an gane.
Na.
To ka ƙarshen mu'amala sai Abu Sufyan ce to je ka ka san gatse ne kan gatse, shi nu'umiya ne bai taɓa jarraba gudu ba, amma fa annabi ya yi addu'a ta gudu. Kaga yaƙinin sa a ransa ya san wallahi sai ya sha. Su kuma waɗannan suna ganin mahaukaci ne. Ije daidai can ya tsaya, dama ga matasa akan doki da makamai. Abu Sufyan kawai da ya gaya muku abu sai ku yarda, mahaukata. To ka zo nan din sai ce kuma na sha ba? Shi da suke ganin za a kashe bai irin damuwar nan ba a ransa, a'a kawai ya sha. Abu Sufyan ne da ya ce bayan da hankali nan kuma guri ke ɗauka mahaukata tun da kamar ya je can ya ɗauke kuma mahaukata ne. Abu Sufyan ya ce ka sha, ce ya ce da makarrabansa ku kamo shi. La ilaha illallah. Ai nu'umiya ne da ke gudu nan yi na gudu suka bi su maka gudun doki kallon mutum gudu suke suka rasa ma nan yi kona sai kura aka bi su, dama ana zuwa kwari iya kwari da suka yi suka tsaya nan suka duba a'a su sa suka ce ma bata ko ba bata gudu ne kawai. Suka da Abu Sufyan ce mahaukata mutum ga mu gashi. Suka ce wallahi ai da ya haka ya haka ne. Sai muka rasa shi. Sai da je fadar manzan Allah yana ki zama ya ce ya Rasulullah gudu ba ya yi gudu. Gudu ya yi a gani bisa to maganar Annabi Muhammad. Sahabbai suka fi kowa gaskata ta.
Gaskiya.
Kaga shi a ransa ya san tun da annabi ya wannan ya sha kuma izo sha ɗin, sai kuma labari ya ta faɗa abin da ya faru da sauransu. Akwai sabon da yawa da suka ɗarsa to kuma ko a musu abin gudun nan. Eh, Allah ya sa mu dace. To saboda haka ba a so mutum, an gane ko, ya jefa ƙaunar wani kafiri ba musulmi ba a ransa, irin ƙaunar da Allah yake cewa ka ai. Ice idan sun kama ku, an gane, sai ku zo maƙiya a gare su kuma su shimfiɗa hannayensu zuwa gare ku da harashensu.
Na.
Da me Allah ya ce bai su'i da mummunan abu ko da su cutar da ku, an gane, har ma su rinka burin ina ma ku zama kafirai tunda sun kama ku. Shi kuma sahabbai mai sabon annabi mai imani ne, wannan ba a zarge shi da komai ba. To ba abin da kafiri zai masa ya cutar da shi wai in kuma addininsa.
Na.
Akwai wani sahabi da ake ce mai Sa'ad ibn Sa'adi. Sa'ad ibn Sa'ad. Farko farkon addini bai daɗe ba sosai, ma'ana addini bai fi shekara 7 ba ko 8.
Na.
Ka san a nan aka fafata. Sa'ad ibn Sa'ad sai su Abaza suka kama shi. Suka je da shi can ƙarshen kwarin Maka a daji.
Na.
Suka ce kai mun ce ku daina bin sa ko? Sai ce to me muku? Suka ce tambaya ma kake yi? Aljana ce ta same shi. Sai ce subhanallahi ba ta same shi ba. Suka ce mu Sa'ad ibn Sa'ad ice ban taba ganin wannan in ya biyo hanya ma aljani yake guduwa ba sai shi.
Gaskiya.
Shi baya haɗa hanya da aljani.
Duk girman aljini manzo Allah to gudu aiki.
Wane shi?
To yaya? Suka ce to za mu kashe kai. Ce to menene? Shi wannan Sa'ad ibn Sa'ad din sai ya ce da Allah su ba shi wani abu guda ɗaya. Me za a baka? Ice kawai kalma zan faɗa guda ɗaya. Suka ce faɗi. Ice in dai Annabi Muhammadin nan Allah ne ya aiko shi kuma addinin da ya zo da shi gaskiya ne, wallahi ba za ku iya taɓa ni ba kan ɗaya zan faɗa. Sai ce Allah ga su nan sun ce za su taɓa ni akan annabi, in annabi ɗan fadarka ne Allah hana su. Sai a da ce kamar ya hana mai ce eh ai na gama magana ta. Ka ji ba? Ba shi kenan wasu a ba sun kai jin motsi a bayan su, suna juyawa suka ga wasu irin mutane ba su taɓa ganin baki ba, baƙaƙe wulik, kuma sannan ga mashina a hannunsu, sannan suna hayaƙi.
Na.
Sai abaja ce kai yi musu magana, yi tafiyar ka ba za mu taɓa ka ba. Me yayi? Tawassuli.
Gaskiya ne.
Iketo ta cikinsu kuma ita bi ba su taɓa shi ba. Izo gun manzo Allah ce ya Rasulullahi, sadaka Rasulullah. Annabi ce aka ice kaji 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 kaji, sai annabi sai ga Jibrilu. Ai yana rufe baki Allah ya ce mu zo mu aiki.
La ilaha.
To bayan da za a yi ka riƙe annabi kamata ba zai yi ba. In dai ka riƙe annabi da gaske ka sha.
Mun gode.
To kaji Allah ya sa mu dace. Na'am.
لن تنفعكم أرحامكم ولا أولادكم يوم القيامة يفصل بينكم والله بما تعملون
Ta'amaluna basir. Allah ce duk wata nasaba da duk wata alaƙa ko ta me ran alkiyama lalacewa take.
Na.
Nasabar Annabi Muhammad da alaƙar manzon Allah ita kadai ce take shi a ran alkiyama.
Mun gode.
Mun sani cewa annabawan Allah dakaru ne manya ne. Kalli girman Annabi Ibrahim, kalli Annabi Musa, Isa, Nuhu, kalli Sulaiman, kalli Dawuda, kalli Zakariya, kalli Yahaya, da duk sauran annabawan nan gaba ɗaya.
Na.
Ran alkiyama kowane annabi ba a ƙarƙashinsa akwai al'umma.
Na.
Amma na ranar abin da yake so ya sille shi kaɗai, shi kaɗai ya sille ya bakku kowa kansa ya ƙwace shi. Amma ban da Annabi Muhammad, shi kaɗai ne a ranar. Dama Allah ya ce wannan ranar ta manzan Allah ce. To tunda ta manzan Allah ce ai an gama. Me Allah ba zai bashi ba? Shi sa to idan har baka riƙe manzan Allah a nan ba, kana ganin bai ma rana ba, to rana kuma ta sace ya za ka yi? Shi Allah ba dan shi tashi alƙiyama. Allah ya ce ni ba dan kai na zan tashi alƙiyama ba. Tashin ta ba abun da zai mu, rashin tashin sa ba abun da zai mu. Amma na fifita wancan akan wannan, wannan akan wannan, kuma a ranar zan rarrabe. Inda a nan duniya Allah ya ce wane kafi wane, a can ma baka ne. To amma a can da Allah ya ta sai rufe kowa.
Na.
Dan Allah duk gashi nan, kuma ni mamaki ma da nake gashi nan a littattafan mu ci barkatai.
Na.
Babin tashin alkiyama da abin da yake faruwa da abin da zai faru duk manzon Allah ya faɗe shi. Shi kaɗai ne wa alkiyama kacce kacce annabi i buɗe ta i wankace ta i nuna ga ma tsare-tsarenta.
Na.
To da Allah dan annabi, idan a nan duniya annabi bai zama gatanka ba, bai zama abin ka riƙe shi ba, to a ranar nan ya za ka kalli wannan ranar?
Na.
Duk inda ka kai da matsayi ba kai annabi ba, to annabi ya san da ya da ƙarƙashin annabi.
Wane? Sallallahu.
To kai ko farar hula ne, kaga magana yaya? Isa to kullum mu al'umman manzala muke ta cewa da bayan Allah manuƙa madafa annabi ne.
Na.
A nan duniya in har baka riƙe manzon Allah ba irin asarar da ba za ka yi ba. Domin me? Wane ne ya ƙirƙiri manzon Allah ne?
Na.
Ba Allah ba ne? To sai ya sa shi a gaban ce komai na naka ne, kuma komai za a yi mun sai da kai, in ba kai ni Allah ban shiga abu ko ba zan karɓe shi ba. Kuma kai da kake bin Allah ɗin ka san haka ne. Na taɓa faɗa da Allah ya tashi A khaliqu zarra sai ya kirkiro annabawa 120,000 da 4,000, amma rayukansu ba jikin annabawa.
Na.
Isa ke su a hijabin wajen suna ta kewayo. Allah ya ce ban fitar da jikinku ba sai nan gaba za mu kirkiro jikinku, yanzu mun yi arwahun ku. Allah ya kirkiro arwahu manzanni wanda za su yi wa'azi 312 banda ruhin manzan Allah a ciki. Allah isa ke su a wannan hijabi suna ta yawace yawace, ga ruhi ba mai jikin, ma'ana ba jikin.
Na.
Allah ya kirkiro arwahu tun daga kan mala'ika Jibrilu har izuwa mala'ika Ruhu, har izuwa mala'ika Ruhu. Wani mala'ika ne a fada Allah shi kadai ne. Idan ya sujada ga Allah daidai sujadarsa ɗaya tak da adadin mutanen duniya su bakwai. Mala'ika ne.
Na.
To in ka bauta Allah bautar me za ta yi wa ina da irin wancan mala'iku. Kisa an kai kanka kaiwa kawai.
Na.
Allah ya ƙirƙiro arwahu su gaba ɗaya ita rasa ana. Allah ya ƙirƙiro arwahu tun daga kan Adam har zuwa kanmu, mu ma muna wajen. Har zuwa ƙarshen ɗako ɗa nan gaba da za a haifa akwai arwahunsu a wajen a tattare. Allah duk itara ice duk ga kunan ruhin na fitar amma jikinku sai nan gaba. Suna zan sa muku wane ya haifi wane sai jefa ma ruhin.
Na.
Wane ya sai ba ga shaka ake yi ba.
Gaskiya ne.
Allah ya ƙiro tun daga ruhin Ifritu har zuwa Sahari Mari, aljanu kenan gaba ɗaya Allah ya ƙirƙiro su. To kaji da Allah ya tashi ya tara arwahun nan suna ta kewayo suna yawo. Ruhin manzon Allah kuma yana can fada Allah, da Allah dan ya nuna musu girman waye manzon Allah, ya nuna musu da annabi za a yi tafiya, in ba annabi ba tafiyarsa. Sai Allah ya ɗauko ruhin manzon Allah sai ci daga cikin su. Ruhin manzon Allah ya fito daga fada Allah ya tawo ma ya danne duk wani ruhi da yake gun na mala'ika ko na annabi.
Na.
Suka yi shiru, shi kuma annabi gashi a kansu. Ka ji ba girman annabi sai ka san motsa. Dan Allah ya nuna musu wannan da zan fitar ku kiyaye shi. Dan fada ne. Kuma Allah ya musu wannan dan su fara gano waye annabi. Allah subhanahu wataala sai ce na sani amma ba in jarraba ku gaba ɗaya. Alastu bi rabbikum, shin ba ni ne ubangijin kuma ko arwahu? Muka shiru. Annaba sun yi shiru, mala'iku sun yi shiru, to kai me zaka ce?
Babu.
Kowa ya shiru sai ruhin annabi Muhammad sai ya zuhuri a sunansa a zahiru, sai Allah ya buruzi a sunansa a zahiru.
Na.
Annabi sai ya leƙa ya ce bala anta rabbuna, ai kai ne ubangijin namu. Yace na rantse da zati na ni Allahu ne sani akan kaina, kan halitta annabi magana ba mai sanin ta sai kai. Wannan Allah ya gaya masa wannan. Ai kaga an gama, sai Allah ce to je ka ka shiga cikin joninka. Aka ce jonin annabi ije ya shiga, to me jonin manzo Allah? Sai ya fita daga nan, sai tinkari la ilaha illallah. La ilaha ha'un din can da annabi tinkara sai Allah ya buɗe shi.
Na.
Ba shi ne haƙuri da Hausawa?
Na.
Ya buɗe, ya faɗi, ya buɗe ruhin annabi sirrin sai ya shiga, sai Allah karb irfe, sai Allah ya ɗauko kun fa yakunu kana fa kana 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 kana. Allah kana ɗaya yake sai da ya sa kana tara tsakaninsa da tsakanin annabi Muhammad. Ica kuɗe, ica kuɗe, isa ƙaddamantar da shi a cikinsa. Amin.
Amin.
To kaji ba? Wannan Allah ina nuna wa halitta ne wannan kan ma ta fito in nuna musu ga matsayinsa.
Na.
Sai Allah ya buɗe ha'un ɗin. Sai aka ga mimun ha'un mimun dalo, sai ga Muhammadu ta fita. Tana fita Allah ya taɓa dalin sai ta ce Rasulullahi. Sai Allah ya ce to sunana ne guda ɗaya ne Allah. Wannan sunan la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Allah ce sunana ne guda ɗaya kuma da kai za mu yi tsari, da kai zan tafi yas. Duk abin da ni Allah ne nawa, Na danka ma shi, kuma in ba kai abun ba zai ba. Haka matsayin manzon Allah yake.
Na.
Duk musulmi ko ya sani ko bai sani ba ya sani. Bisa kaga Allah a nan ya nuna ɗan adam cewa to ga wani abu nan da na fitar. Ai kaga ba ma cewa manzo Allah ɗan Allah ne, ko muna faɗa? A'a, bawan Allah ne. Amma shi Allah ɗin sai ya ce da kai za a yi tafiyar. Allah da ya fitar sai ya ce za mu fito da shika-shikan musulunci. Allah ya ce guda biyar za mu na imani guda shida. Da Allah ta farko sai ya ce la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, sai aka ce ɗaya kenan. Sai me za ka ce? To sai sallah ita za ta biyo baya. Sai wancan sunan ya karɓi sannan sallah ka za ta karɓi abun Allah. Kuma Allah don ya nuna waye manzon Allah ma, a nuna ma sallan ma ta manzon Allah ce, in ba ita ba, in ba shi ba te ba. Ka san dalili? Sai Allah ya ce duk Qur'ani kaf in na ce da Allah ran ma a nan tashi kayan inda Allah ya ce ai sallah raka ɗaya Qur'ani baka isa ka kai ita ba. Sai batta a jikin gabar Annabi Muhammad. Dan ka san shi wannan annabin da shi za a yi tafiya. In baka sani ba, buɗe memorin kwakwalwarka ka sa mata manzo Allah.
Na.
To sallah ba in na ce da Allah akar maka Allah, da Allah ina so ko ai ga ma Allah ma.
Ƙara lafiya.
Eh, ina Allah ya ce a Qur'ani kaf tun daga alif lam mim zuwa sadaqallahu azim, ba shi ne farkon Qur'ani da ƙarshen sa ba?
Na.
Inda Allah ya ce ka tsaya, in ka tsaya ka kalli alƙibla, in ka kalli alƙibla kai niyya, kai kabbara, kai karatun fatiha, ka ɗora sura, kai ruku'i, ka ɗago, ka tafi sujjada, ka dawo, a je zama, kai tayya, kai sallama. Duk qur'ani ba ijzi'in, ba surar, ba thumunan, ba aya, kaf qur'ani ba wannan. Sai Allah barta a jikin Annabi Muhammad. In kana son bauta Allah sai ka haɗa da Annabi dole. In bai gaya ma da za ka yi ba, ba kai zaka yi ba. Ka ji matsayin manzo Allah. Shi yasa Qur'ani sai Allah ya zare, sai ya ce gashi nan. In Allah ya ce kaza, in Annabi ya ce kaza ba, an ba zai ba. Ko menene shi? In kuma akwai shi ina fatawa. Wani ya rubuto mu ce ya an yi kaza ai ba shi, kaji yanda abin zai kare. To kaga dan Allah dan Annabi, Allah ya mana wannan annabi sai ya ce mu annabin namu ne, mu kuma nasa ne. Ba za mu murna ba, ba za mu riƙe shi ba. Shi sa ko media kake kallo duk wannan masu surutan ma kai delete din su, ba su gama fahimtar annabi ba. Da an fahimce shi duk wannan matsalar ma ba za a shiga ba. Ai sai a dawo kan annabi a ce ga Qur'ani nan. Duk abin da Allah zai a Qur'ani sai annabi ya sa hannu abin zai yi. Wallahi in annabi ya sa hannu abin ba kai saka yi shi ba. Yanzu ba gashi na faɗa ba, ai ɗauka ake yi. Ai in akwai ɗin zan ji raddi, in babu zan ji shiru. Inda dai Allah ya ce ai wannan sallar raka'a ɗaya tak babu, amma sai dai jone jone. In jone jone ne sai ai ta jona ta. Dama na jona, ni na jona raka'a ɗaya a Qur'ani. An gane shi da farko in ka tashi abin da ake buƙata za ka tsaya a gaban Allah. To tsayuwa farilla ce ba sunna ba ce in za ka yi sallah. Sai aka tambaye ka to a Ƙur'ani akwai wani da Allah ya ce a tsayuwa, sai ka ce akwai. Sai ka ce to bismillah, da Allah ina fatawa wajen inda Allah ya ce in za a yi sallah a tsaya. Ka san dai dan ka zo ka ce mu aqimu salat sai ce a tsaya. To ai ka san akwai wanda ya taba gaya haka, nace a ba wannan nake nufi ba, aqimu salata wannan ai to me ka tsaye da sallah aka ce, to ka tsaye da sallah kamar yaya? Kai kanka a ce ma wannan ai baka san ma yanda za ka yi ba, ko ba haka ba? Yawwa, Allah ya ce hafizu ala salawat, me gaba wa salatul wusta wa qumu lillahi qaniti, wa qumu lillahi qaniti, da ku tsaya gaban Allah kuna biyayya a ga duk Qur'ani ita ta ga za ka yi sallah ka zo gaban Allah ka haka, wa qumu lillahi, ku tsaya gaban Allah qanitina, kuna masu biyayya. To yanzu ka samu tsayuwa a gaban Allah, sai me kuma?
Sai niyya da zaka kudirce a ranka wanda zaka bauta Allah. To niyyar nan akwai ta Qur'ani, ka ji jona jona. Eh akwai. Ina Allah ya faɗa? Sai ka ce Allah ce wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina hunafa'a. To duk Qur'ani ta kawo niyya, niyya a nan ta tsaya. Mukhlisina lahu dina, ku tsarkake addini ga Allah a zuciya. Shi yasa ko sallah ka zo zaka yi, ka za ka zo na yayin sallah ce Allahumma inni nawaitu ada'a, wai sa ka bata wai eh hadda ma yake tunani Allahumma inni nawaitu ada'a kaza kaza kaza. To wannan ba shi a rubuce,
Gaskiya.
baka isa. To annabi bai ba ke ne ɗaya, sabai ba su ba, malaman maza ba huɗu ba su ba. In kai mai fikihu ne ka je gida ka ɗauko risala babu, askari babu, Izziya babu, aqrabu babu, fikihu sunna babu, lawalin da sanin babu, ina ka gan shi? In ka tsaya ma kankace Allahumma inni, in liman din mai saurin dagowa ne sai ya dago kana na wuta da shi sa kawai da ka zo za ka bi sallar liman, dama ka kudurce a nan ɗinka. Annabi ya ce innamal a'malu binniyati wa innamal likulli imri'in ma nawa. Shikenan ka huta. Dama wanda za ka bauta Allah ne, shi kuma zuciyarka yake kallo. Ka ji dalili. Ko mutum ya je wanka ban ɗaki na Allahumma inni nawaitu ghusl janabat, kai ba saka akai ba. Ina kai ina nawaitu ghusl janabat? Kawai ruwa za a gaya ma tsarkin ruwa iri kaza da shi ake wanka, shi kenan. To yanzu in ka je daji, ruwa wanda yake allazi ya jari mai gudu, ai an ce ai wanka da shi. In ka ga baka yi wanka da ruwa a daji ba to baya gudu, baya zuwa ko ina. In kai wankan janaba a cikinsa, janaba ka ta da jikinka. Amma mai gudu ne, niyya za ka yi a ran kawai, niyyar wankan janaba dama yana ranka, zan wanke kazantar jikina, sai ka yi tsalle ka faɗa ruwa ka nutse. Duk ta burke da jikinka a cikin ruwa. Ka fito wankan ka yayi. In na tsari ne kuma a gida gashi yayi, in na shawa ne ma da za ka yi ka buɗe yayi.
Na.
To kaga duk tsarkin ruwa ake buƙata. To ka ji dalili shine wa ma umiru illa li ya'budullaha mukhlisina lahu din. To kaga ka samu tsayuwa, ka samu niyya.
Na.
Sai aka ce to ka yi tsayuwa da niyya, sai me kuma ake buƙata? Sai kuma kallon alƙibla farilla ne ba sunna ba ne. Tunda ka samu tsayuwa ka samu niyya, ai kaga ba za a ga ka kalli kudu ko arewa ko yamma ba, sai alƙibla. To Allah ya ce a kalli alƙibla Qur'ani, eh a wace aya ya ce fa walli wajhaka shadaral masjidil haram. Ya annabi Muhammad, ka fuskantar da fuskar ka tsagin masallacin harami. Ka samu ne, ka samu alƙibla, ka samu wa'annan abubuwa. To sai me kuma? Sai kan sallah. Kan sallan nan, sallah tana da kai, ɗan uwa, tana da ido, tana da kunne, tana da baki, tana da hannaye, tana da ciki, tana da gwiwa, tana da ƙafa. Wanda ƙafar ta ma da ka ce assalamu alaikum, sai mala'iku su nannaɗe ta kamar sabuwar tabarma ta su kai ta gurin rabbil izzati. A je a sa ma hannu yayi sallah asuba, sai a sa hannu. Duk sallar da kai sai an kai ta fadar la ilaha illallah. In ka ga ba a kai ta bata karɓuwa.
Na.
In bata karɓo dama kana yi a nan sai a tattara mala'ika san fuskarka sai baka ma ita. To wannan ta ɓaci. To kaga a nan da Allah a jone-jonen nan da na faɗa, duk wannan a waje ɗaya suke. Me ya kawo wa qumu lillahi da wa ma umiru gude suke? Kaga duk ba. To shi sa ganin na cewa jone jone ne, in an jona sai a jona a tashi raka'a. In ba jona ta aka yi ba, duk Qur'ani ba surar da Allah ya ce ai wannan, sai bar ta ice Annabi Muhammad ya fito ki sallah duniya ta gani. Ai tun kan Qur'ani ya gama sauka, kai tun ma umarni da hannu izo a Qur'ani, manzon Allah ya duniya sallah aka ga yadda ake yin sallah a cikin Annabi.
Na.
Kuma dole haka za ka yi sallar yadda ya faɗa ɗin nan, tsarin ta ma gaba ɗaya Annabi ne ya faɗa, ba Qur'ani ne ya gaya ma ba.
Na.
To mutane duk kun san wannan, ba dole wannan annabin a dawo a riƙe shi ba dan a samu dacewa. In ba a da an riƙe wannan annabi ba, to me kuma za a yi? Kaga babu. So da haka Menene kan sallah? Shine kabbara harama. Kana cewa Allahu akbar, to ka dasa mata kai, sai ka dora mata idanta kamar inda na faɗa, har zuwa jikinta gaba ɗaya, har zuwa sallama. To kaga a nan ka samu kan sallah. Qur'ani ya ce wa kabbirhu takbira, ku girmama Allah girmama. Duk Qur'ani wannan aya ita ta kakarin Allahu akbar, kuma annabi ne ya tsara ma. Allah ya ce wa kabbiru takbira, a girmama Allah girma, iyanan Allah ya shiru. Sai annabi to ga ayan da za ku girmama Allah din. Ya kabbara ta haramas, ya ce wannan wajibi ce, farilla ce, matsayi bi ma annabi bata. Yace faɗarta lafazin farilla, tsayuwa dan faɗarta farilla. Da za ka tsuguna a tsugune sai ka bi liman ka ce Allahu akbar, ba te ba, ka jefar da farilla. Tsayuwarta farilla, lafazin farilla, biyu aka bata. To annabi ne kuma ya gaya ma wannan, shi Allah lafazin ya gaya ma kawai a Qur'ani, sai annabi to ga tsarinta. To kaga wannan kenan. To kayi kabbara ta harama, sai me za ka yi? Sai kuma karatu. Qur'ani sa ice me faqara umma ta yasara min al-Qur'an. Abdurrahman bin Auf da Sa'adu ibn Abi Waqas da Abu Darda'i da Ibn Aqram al-Ajalan, su tara. Annabi baya nan su za su yi sallah. Aka ce Abu Dalaye a Ukasha yayi, wane yayi, aka rasa waye zai yi. Sai aka ce a Ukasha yayi sallah, ya ce Abu Talha shi zai sallah, domin Abu Talha ya riga ni shiga addinin musulunci. Sai aka ce to yayi. Yana yin kabbara me yayi? Sai ce me ka san an yi kabbara me ake yi? Karatu za a fara yi. Yana yi sai ce iqra'a, sai ga annabi a ya ka fara da iqra'a? Yace ka ce da mu faqara umma ta sal, ya ce a bar da sallah. Ita sallah dole sai ka karanta sab'un min al-masani wal qur'anil azim, sai ka karanta fatiha wannan ayar guda bakwai. Abubakar, ina Umar, ina Usman, ina Ali, tara manyan sahabbai, ya ce wannan fatiyar da na ce ku yi a cikin sallah, kaga ai duk Qur'ani ba inda Allah ya ce karanta mun fatiha a sallah, babu. Amma annabi sai ce sai an karanta fatiha a sallah. Yace Allah bai yarda tun daga Adam ake wa Allah sallah, amma Allah ya ce kada wani annabi izo gaban sai karanta fatiha, ba a taɓa yi ba. Ka san wani abin a bakina za ka rinka jinsa, ni faɗa nake saboda mu annabin girma ne da shi. Duk kalli girman Annabi Ibrahim, bai taɓa fatiha a gaban Allah ya sallah Allah ya karɓe ta ba. Haka annabi Isa, an gane, haka Annabi Musa, kai duk annabawan nan ba na taɓa zuwa gaban Allah ya karanta fatiha. Allah ya ce ta manzon Allah ce da mutanensa.
Na.
Allah ya ce habibi, na kirkiro wuta guda bakwai, maganin wuta ta guda bakwai fatiha. Irgamun jahannama, jahimu, lazza, sakara, huddama, hawiya, sa'ira. Ba bakwai kenan ba?
Na shi.
To ayar fatiha ma bakwai ce. In ka ce alhamdulillahi rabbil alamin, sai Allah ya ce in dai al'umma annabi kake, sai Allah ya ce a ɗauko diwanin ka wutar farko hawiya a share ma ita. Kana cewa wala balin, sai Allah ya ce a ɗauke ma jahannama. Wannan bawan da ya fito al'umma masoyina ne, masoyinsa annabi Muhammad, ba abin da zai hana in bashi aljanna sai abu ɗaya tak, mutuwa. Mun dace ko mu dace ba? To wannan fatihar mu Allah ya kyauta da ita, aka ce sai an karanta ta. Kaga a nan dan uwa, ashe kai akwai abin da Allah ya tanadar ma, saboda wannan annabin dai shi ake wa kyautar. Kuma na ce maka duk abin da Allah ya ce a yi, wallahi sai annabi ya sa hannu, kai sai annabi ya ƙara wani abu ma. In annabi bai ƙara wani abu ba zai tafi ba abin. Ka san dalili? Yanzu misali, farlan alwala nawa ne a cikin Qur'ani? Huɗu ne. Annabi ce Allah ya ce ku huɗu, ni kuma ga uku a jona masu koma bakwai. Da za ka ce ba in cire na annabin ni na Allah. Ya ayyuhal ladina amanu idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiqi wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila al-ka'bayn. Duk Qur'ani ba na biyar. Manzo Allah ya ce, Allah ya ce ku wanke waje huɗu, ni kuma ga guda uku ku sa mai ya zama bakwai, kuma ku kawo ana ba ni buta ba an ƙara muku takwas, kuma duk sai kai na annabi.
Na.
To da Allah wannan annabin ibada ma sai ya faɗi yadda za a yi ta a Qur'anin ma da kake takama da sai ya faɗa. To da Allah wannan annabi da Allah ya ba mu shi muke ta karɓar garaɓasa a hannunsa, idan ba mu riƙe shi ba ai mun yi asara, asarar ma ba kaɗan ba. Kisa duk wani wanda zai ce ma kaza kaza rabu da shi. Ka san shi sanin annabi daban yake, kuma dama shi annabi an ce ba duk kai ba, to haka yake shi ba duk kai ba, sai wannan Allah ya taimake shi. To kaga a nan fasawa yi, to kaga a nan an karanta Fatiha, sai annabi ya ce to an karanta Fatiha ɗora sura. Yanzu in ka zo wala balina sai ka ce kul huwallahu ahad iyana, ko sallar juma'a ce kai, ko sallar idi babba karama kai, hamsu salawatu kai da aya ɗaya tak akan Fatiha. Ba wani malami a duniya da ce a aya ɗaya kai ka ce ba ɗaya ne ba takwan ma na yi. To na karanta Fatiha aya nawa ce? Na ce kul huwallahu ahad na ɗora nawa kenan? Takwas. To ka rage min karatu ga abin da na yi. Kuma sallar ba wanda zai ce sallar ka bate ba, ko idi fa ka je ka ja kawai sai dai a ce kai wannan ya sau yawan mutane ya bai mu mutane sauƙi, haka za a ce. Wani kuma ce ka takaita, ba za a ce ai wace sura ce ta zo da ayoyi guda huɗu a Qur'ani ba, sai a ce kul huwallahu, ai ɗaya aka ce ta yi, ko aka ce ba ta yi ba. Kuma duk Qur'ani ba inda za ka karanta shi sai annabi ya ce wannan aya kaza take nufi. Da a gama, in an gama karatu an ɗora sura mai ake yi? Ba ruku'i ba? To Qur'ani sai ce wala talbisul haqqa bil batil wa taktumul haqqa wa antum ta'lamun wa aqimu salata wa atu zakata warka'u ma raki'in. Duk Qur'ani ba inda Allah ya ce in kai mu ruku'i ka dago, babu shi a Qur'ani. Wa ya sa dokar? Annabi Muhammad ne. Izo ya da sabai sun yi haka sun daɗe, ice kun daɗe har na shiga gida na fito da ɗan tsofi ku ɗan ɗago masu ka ce ya Rasulullah muna neman irfa uru usakum, ku ɗago da kanku. Ice duk Qur'ani babu, aini ne irfa uru usakum. Na ce ku ɗago daga rukuyin, an ce wa ya ce ku ɗago, ku ce Annabi Muhammad ne. To don Allah ibada wannan fa ibada Allah ce, annabi yake nuna ma yanda za ka yi. In bai sa hannu ba za ta yi ba, za ta yi ba. Shi sa ɗan adam ka gane bautar Allah ma Allah ya shigar da shi ciki, kuma kalli kishi irin na Allah. Kishi Allah ina da kishi, ka kara wani a cikin ibada ba zai ba, amma Allah sai ya annabi sai ya shigar da shi ciki. Farkon sallah, tsakiyar sallah, ƙarshe sai da annabi sallah za a yi, in ba shi ba te ba. To me wannan matsayin alaƙa? To in ka zo ya kama sai ka ce an shaɗu anna Muhammadar Rasulullah, kuma dole ka faɗa. In ka zo gaban Allah ta yi za ka ce assalamu alaika ayyuhan nabi'u. Duk Qur'ani ba inda Allah ce ka faɗi sunan wani annabi in za ka yi ibada har a zamanin annabin, amma a zamanin annabi sai Allah ce duk abin da za a yi sai an sa ka a ciki. Ka tsaya gaban Allah ka faɗe shi, ka zauna gaban Allah ka faɗe shi, to yaya? To saboda haka gobe in na zo zan ɗora a nan, sai mun je ya sallama in Allah yarda. To ka gane abin da yasa dan ka ɗauki wannan annabi, duk wani wanda zai ma magana ba ta girmama shi ba. Wai ji ne ma ne wani ya nuna wai wani almajiri ya ce aban dan Allah dan kai Allah zaka ci. Ka ji wani mahaukaci kake zuwa magun wani ƙato ka zo ka ce na zo ka taimaka mun dan wane, haka ake ba. Kuma a baka bare Annabi Muhammadu wanda Allah shi Allahn kansa ya sa shi a fadarsa, ya kuma nuna ma shi duk abin da yake da Allah ne na manzan Allah ne, kuma shi kaɗai ne aka ce ai wannan. Allah ya samu dace. Tambayoyi ne haka? To bismillah.